A nan na baku labarin mai kaji da suna, za a mata kishiya, ya ce ta kawo kaji 60. Ba na gaya muku ba? Ta kawo kaji 60. Ya ce, ta ce fa an sa rana fa, sati mai zuwa fa za a ɗaura. Ya ce ko yau za a ɗaura auren nan, ni ne na gaya miki za a fasa. Ta je ta siyo kaji 60, aka gyara, aka sa buhu, malam ya tafi da shi. Ashe matarsa ta haihu, za a yi suna. Eh, mata ta haihu, za a sha suna. Tana zaman zaman ta kawai sai da aka fara guda, ga motan amarya sun zo, bata shirya komai ba. Eh, ta tashi, akwai makociyar tana da shago, ta yi magana da makociyar, aka kawo irin snacks ɗin da meat pie da waye da waye, tana da sauran drinks, aka kawo aka jera. Sai ta kawo sisters ɗinta ta sa su, sai ta ce wa ƴar uwar, ta ce dan Allah ya haƙuri, barin fita, ina zuwa yanzu yanzu, akwai sauran kaya da na sa a yi na abincin, na zuwa. Ta fita ta je gidan malami, tana zuwa sai ta samu ana ta suyar kaza. Sai ce, ah, har kun kusa gama suya ma? Yace eh, sauran wannan baban. Sai ta ce wannan kwastan ne kawai ya rage mu gama suya. A wannan kaskon ne ya rage? Eh. Ce dama ya ce in kwato ne a je a yi pepper. To nemo buhu wanda aka soya, ta juye, aka sake ta jujjuye, ta ce baba ki sauri, aka juye, ta sa ta kulla, ta ce ki ce masa in ji ni wai wannan mata mai kishiya mai kaji 60 din ta zo ta kwashe. Ta ja mota ta tafi. Bata ci ribar kajin ta ba, gobe za ta sake. To da ƙwaƙwalwa ke amfani, kar ki bari ki samu matsala wallahi. Muna ganewa? Kar ki bari ki samu matsala.